الضيق والدنك. إذا كانت الأقطار من مالك الملك فسيان عندي ما يسر وما يبكي. ألا يا رسول الله يا خير مرسل سموت عن الأكوان فضلا من الملك.
Malki.
ويسمو بك المداه فوق قرونه ولو قصرت آماله قلة النسك. رفعت إلى طه الأمين شكايتي ولم يلفظوا شكوى إليه فلم يشكي. فقد كان يشكي للجمال وإنه لأشكى غزالا قد كشى في لبة الفتك. فقد كان يشكي للجمال وإنه لأشكى غزالا قد شكا خيفة الفتك. وظنوني قد أشكاه من بعد يوسف وآبائه ضرا من الفتك والهتك. وحاصل هذا القول إنك رحمة من الله مولى الخلق في البر والفلك. فلم يخش عبد ما بقيت ضياؤه ولم يخش أهل الحق كيد ذو الإفك. وأشكر ربا ألحم العبد رشده فأصغر أتباعي بريء من الشرك. وذلك فضل الله فالعبد عاجز على وصل حق أو مجانبة الشك. صلاة وتسليم على أحمد وآل وأصحاب صلاة على الملك.
Salatun alal bulki na'am.
حرف الكاف.
Arafin kafi Shehu ya ce
كفاني همومي
man kafa zulmatan shirki, wanda ya isar da duhun nan na shirka ya kau da shi, shine Annabi Muhammadu. Kafani humumi, ya isa mun bakan ciki na, ma'ana ya kuɗe mun su, ba ni ba bakan ciki.
وبدد أبطال البطالة
Ya wargaza sadaukan nan na barna da kokonto duka ya tarwatse su.
والشك كفاني جميع الهم.
Ya isa min dukkanin bakan ciki, ma'ana ya tunkuɗe min duk wani baƙin ciki baki ɗaya.
صرت محررا.
Sai na zamanto abin rairayo ɗaya takarsa, na zama ɗa cikakke ba bawa ba.
بفك رسول الله قلبي من الشرك.
Na, samu haka ne da kwancewar manzo Allah zuciyata daga barin shirka.
إذا حل جيش الهم
Ice idan rundunar nan na bakan ciki ta dare gare ni, sai manzon Allah ya wargaza taron bakan ciki da haske kuma na yaƙini nasa.
بدد شمله بنور يقين لا يروم فيا ملكي.
La ya rima ko kula da babu ana neman sa samun sa.
نعم.
Fa ya mulki, ya al'ajabin wannan mulki na manzon Allah sallar da yake tasarifi yadda ya so, sallallahu alaihi wasallama.
وأذكر بيتا
Shehu ya ce ina ambaton wani baiti na waƙa
قيل قبلي
da aka faɗi wannan baitin gabani na.
وإنه مقالي.
Haƙiƙa wannan kuma baitin maƙali abin faɗi na ne, ba ni na faɗe shi ba, tun gabanin ne aka faɗi wannan baitin.
وحالي حالة الضيق.
Wa hali, halina ne wannan baitin maƙali wa hali. Abin faɗi na ne kuma halin da yake cikin baitin na damuwa nawa ne halin. Wannan halin ko halatar dhiki, halin ƙunci ne, waddanki da banka. Baitin da aka faɗa tun gabanin na shine na Majanu Amir ko shi ya faɗe shi da ya samu damuwa, ya shiga garari na neman auren yarinya 'yar uwarsa da aka ƙi yadda. Shine Majanunu Laila da ake cewa Laila ce ɗin matarta budurwar da yake nema. Da babansa da baban Majanunu Laila uwa ɗaya uba ɗaya gida ɗaya ne. Ya so ta, ya so ta, ya ruɗe a cikin santa. Aka ce ba aure, ba za su haɗa auren ba. Iyaye to ko duka iyaye ɗaya ne suka ƙi, aka yi, aka yi. Har ta kai ma dai bala'in ya kai bala'i. Gidan da take yake zuwa da asusuba ya ga kawai wani, ya ga kawai ƙofar gidan sannan ya ji daɗi. Labarinsa dai dogo ne wajen soyayya. Kuma 'yar uwarsa ce amma iyayen sun ƙi yarda. Auren ba zai yiwu ba, su suka san dalili, Allah dai bai ƙaddara ba.
An ce wata rana saboda tsananin soyayya da girmamawa, shi Majanunu Laila ya taɓa zuwa ƙofar gidan tun dare, yana jiran kawai ko da asuba ne ko motsinta ya ji ko leƙowarta ya gani. Haka yake yi sai ya wata da watanni bai samu ko ganinta ba. Rannan yana tsaye, asuba ta keto a ƙofar gidan yana kuka, sai ga wani kare mai fatsi-fatsi ya zo ya shige ta ƙofar gidan. To za ka gane soyayya ta gaske kenan. In dai soyayya ta gaske ce, duk abin da ya janibanci abin da kake so sansa kake. To shi kenan, wata rana tafiya ta kama shi, yana daji, yana cikin tafiya da raƙuminsa a tsakar daji shi kaɗai. Sai aka ga ya sauka, ya sauke kayansa daga kan raƙuminsa, ya ɗauko mashi ya cika wa raƙumin, ya kashe shi, ya farke shi. Ya ga wani kare ana ta yanka naman raƙumin yana ba karen yana ci, karen yana ta ci, har karen ya ci, ya ƙoshi ya ishe shi, ya tafiyarsa. Sai wasu mutane suka zo suka gan shi, sun hango shi suka ce, me ya same ka abin da kake kai na hawa ka kashe shi ka ba kare? Sai ce ai dole ya hidima da wannan karen, saboda shi wannan karen abin da ya sa ya soke raƙumi ya ɗauka zai tafi a ƙasa. Ya kare ne da ya gan shi ya taɓa ganin wani, wannan karen ya yi kama irin jikinsa da irin karen da ya taɓa gani ya gilma ta ƙofar gidan su Laila. Saboda haka shi tunda wannan karen ya yi kama da jikin wancan karen, dole ya wannan karen hidima. To ka ji soyayya. To saboda matsalar ta kai ta kawo, sai da suka ɗauke Laila daga garin suka kai ta wani gari can, aka yi mata miji a can, za a yi mata aure. Ya neme ta ya rasa, ya ji labari ya tafi garin. Ya je nan ba nan ba ne, ya je nan, ya ji labarin hanyar garin ya tafi. Sai da ya kwana da kwanaki da ya je garin, yana zuwa ya lalubi inda take, sai ya je ya samu an mata aure. Har ma an ɗauke ta daga garin an kai ta can wani gari da ita da mijinta. To wannan baƙin cikin sai ya dame shi, sai ya yi wata waƙa kafiya. To a cikin waƙan ne yake faɗin wannan baitin na damuwar da ya yi da wahalar da yi. Ya biyo ta har wani gari, ya zo garin an mata aure, an kuma ɗauke ta an kai ta wani gari, babu halin ganin ta kuma ya rasa ta, har ma ta yi aure. Sai ya koma ga Allah. Shi dama ɗan adam duk inda ya kai da fitina da rigima, ƙarshe dai ya koma ga Allah. To da ya ga ya rasa ta sai ya koma ga Allah, ya ce wannan ƙaddara ce, ba komai, ya haƙura. Sai ya ce me?
إذا كانت الأقدار
Sai Amir ya ce idan ƙaddarori ta kasance daga mai mulkin mulki shine Allah, duk ɗaya ne a wajena ma ya surru abin da zai sa ni farin ciki da abin da zai sa ni kuka.
من مالك الملك فسيان عندي ما يسر وما يبكي.
Wannan abin da aka yi ya sa ni kuka, da na same ta kuma zan yi farin ciki. To da samun in aure tan da na rasa ta, tun da dai daga Allah ne, duk ɗaya ne. Kaga ana cikin dai masifa ko? To shine ya ce wannan magana ta Amiru ce, amma magana ta ce halin da yake ciki haye wannan zancen halina ne. Shi akan budurwa ni kuma kan manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Wa hali halata dhiqi wa danki. Ka nema, ka nema bai yiwu ba, to sai a koma ga Allah. Shehu ya gaya mana idza dalabta madalaban adimta fa ghayrahu yadri wa ma daraita. To saboda haka shi sai ya koma ga Allah, ya tauhidi, ya koma ga Allah. To wannan shine martaba ta bayin Allah, wanda shi na Shehu martaba ce tasa ta masoya narkakku cikin annabi, manya-manyan waliyai a arfan Allah, wanda suka kai ƙarshe suka ƙure cikin tauhidi. Shine ce wannan halin halinsa ne.
ألا.
To haka ya kamata mu almajiran Shehu mu dinga zama mu kwatanta abin da ka gani ka samu na farin ciki da abin da ka samu na damuwa na baƙin ciki, duk ya zama ɗaya a gurinka.
رضي الله تعالى.
Ka tuna manzon Allah, ka tuna kuma shi Shehu namu haka yake ko? A kwatanta ko ba za a iya duba dai a ɗan kwatanta. Na'am, na'am, ku saurara.
ألا.
يا رسول الله.
Ya manzon Allah.
يا خير مرسل.
Ya fiyayyen abin aikowa daga Allah.
سموت عن الأكوان.
Hakika ka ɗaukaka a bisa kasantattu.
فضلا من الملك.
Farala kenan daga mai mulki shine Allah, kai ne sama da kowa. Wannan an ta ma'ana ba ta yi ba'adi ba ce.
نعم.
Ta isti'ila'i ce, ka ɗaukaka wato anil akawani, ma'ana alal akawani, akan duk halittar Allah kai ne kafi kowa ka ɗaukaka a kansa.
نعم. ويسمو بك المداه.
Mai yawan yabo yana ɗaukaka bika da kai shine ne ya
نعم. فوق قرونه.
Burbushin tsare kunsa.
ولو قصرت أعماله قلة النسك.
Ko da ya ƙillatun nuski, ƙarancin nan na ibada ya taƙaita ya gajarta ayyukansa na alkhairi, duk da haka dai saboda son ka ya Rasulallah ya ɗaukaka ya fifita kan dukkanin sa'o'insa.
رفعت إلى طه الأمين شكايتي.
Na ɗaukaka ƙarana da kukana zuwa ɗa amintaccen Allah.
ولم يلفظوا شكوى.
Ba a taɓa samun ma'abocin kai ƙara zuwa manzon Allah ba.
إليه. فلم يشكي.
Ya zama bai karɓi shakawar ya warkar da shi daga barin waiwai ɗinsa ba, don haka ya Rasulallah na kawo ƙara ta gare ka.
صلى الله عليه وسلم.
An gama kenan.
فقد كان يشكي للجمال.
Hakika manzo ya kasance yana kawar da waiwai da ƙara na raƙumi.
وإنه
An dai ji ƙisar raƙumi da yadda annabi ya agaza ya kawo masa ko? Wa innahu haƙiƙa lamarin da manzo Allah ya kawar da kuka da waiwai ɗin nan na barewa.
لأشكى غزالا. قد شكا حيفة الفتك.
Da barewa ya kai ƙara da kuka na wato tsoron nan na halaka da tarko ya kama shi.
وذا النون قد أشكاه.
Haka nan ma abocin cikin kifi shine annabi Yunus ɗan Mata ya kai ƙara ga manzo Allah, shi ko annabi haƙiƙa ashkahu ya kawo da waiwai ɗinsa da ya faɗa cikin kifi, ruwa kifi ya haɗe shi. Ya zama masu ainihin lazina jawo masjidu hulhutu, a nan ya yi wusuli cikin kifi, sai da ya kai ƙara da kama ƙafa da manzo Allah, sannan kifin ya sannan Allah ya tserar da shi, kifin ya ainihin amayo shi. Tunda dai yana cikin kifi, fa na bazarahu bil ara'i ko an gani falta qadahul hut ko wa huwa kazim. Duk wannan da yana cikin kifin, yana cikin kifi da zafin kifi da jini da ruwa da kashin kifi yana ciki a cakuɗe. Ga ma'awali yana ta makawa. To lokacin da wusuli ya cika, abin nema ya samu, sai ya zo masa daga halarar Allah, ya tawassuli da manzo Allah. Saboda duk cikin kifin da bangon kifin na yamma da na kudu ko ina ya kalla sai ya gani a rubuce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai ya tawassuli da Muhammadun Rasulullah, shine Allah sai ya fito da shi.
سلم.
A cikin nan ganin wannan sai Allah ya laƙana masa la ilaha illa anta ko subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To shi ko la ilaha illa anta shine da awatu Yunus dan bata. Wannan manzo Allah ya ce bawa bai taba cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, sai Allah ya ce bawa na me kake so in baka?
الله أكبر.
Duk wanda ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, to ko me isa ya faɗi wannan an gama, kowa ya riƙe. In mutum zai iya yi da yawa ya yi, in mutum kaɗan zai yi ya yi. Kuma nafila da muke ta bayarwa nan muna faɗata muna kuma faɗa raka'a biyun nan. Idan mutum yana da wani buƙata ko yana cikin wata damuwa ko yana neman yayewa ko yana neman kusanci ko duk abu ne da kake so, sai ka samu lokacin halaccin nafila da rana ne ko da daddare. In kai sujjada ta ƙarshe, kina ji ko aure kike so ko bazawari ko kome, wallahi kuwa matasa dai ta ana kome ne masu koman nan kamar ɗauɗauke su in mai da su kullum magana wallahi.
شيخ. شيخ.
Wannan ta baro yaranta, wannan ma Ɗan ƙaramin ma ya je jiya ya ɗauke shi wannan. To duk ki kwantar da hankalinki, an gama. In aka yi sujjadar ƙarshe ko me ake so? Yaƙini ne, wal fawaidu fil aqaidi. Abin da ka yarda ka ƙaddara ka ƙudurce ta yi imani an gama. Wal fawaidu fil aqaidi. Sai in kai sujjadar ƙarshe sai a karanta bayan kai tasbihi subhana rabbiyal ala wa bihamdihi ka gama uku kai biyar kai, to kawai sai ka kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka, sai ka yi 41. Sai ka roƙi Allah kai mun kaza, Allah ka ban kaza, Allah wannan yanga da yake kome Allah ka komar da ni. In Allah ya mai da ke gidan mijinki ya isa shi ɗin me tana za ki gan shi ya zo yana cewa na gyara ɗaki. Majikin ana son aure, ana son kuɗi, ana son kaza, duk abin da ake so da Allah ne zai. In mutum ya yi wannan ya dawo ya tahiya ya yi wa annabi salati ya sallama, ko me ba zai tashi gun ba sai Allah ya yi masa shi.
Allahu akbar. Saka.
Kawai sai dai mutum ya saurara lokaci. Amma wani kaga za a yi ta faɗa ga abu daga ma'aiki hadara an tabbatar gashi an yi an gani, amma wani inda inda zai ta yi imani kawai. Tunda dai an sani a ba ga bawan Allah da muka samu tarihinsa ba muke faɗa a wani gari. In za a tafi kasuwa za su yi tafiya irin tawagan fatake, sun haɗu su da yawa, su 100 su 70 suna barin ƙasa a tafi fatauci. To shi sai ya zamanto ya fahimci a cikin duk 'yan fataken shi ya fi kowa samun matsala. Baya kai abu ya sayar ko ya siyo ya samu riba, ya gamu dai da matsalar kasuwanci ya karye ba komai. To shine rannan sai ya samu ɗan abin da zai kawo na hadiya, sai ya zo wajen malamin unguwarsu, limamin unguwar. To shi buzu ne irin masu tafiya na Nijar ɗin nan ana tafiya ƙasashe. Sai ya ce masa ga halin da nake ciki, ga halin da nake ciki. In mun tafi fataucin nan ina kallon 'yan uwana su yi riba su sayar abin da suka sayar da yawa, zan je da abu sai dai in dawo da shi. In kuma na matsa na siyo ko me zan siyo gashi nan baya siyuwa. Ina so a roƙan min Allah in samu fatahin kasuwa in dinga samun nima da 'yan uwana. To shi limamin unguwa ne. Nan kuma ga azahar ta yi ɗaurin auren ƙauye ana jiransa za a je ɗaurin aure. Ga kuma wannan bawan Allah ya zo sun shiga ɗan ɗakinsa a soro suna ganawa. Ya ce kuma gobe ne za su tafi. Ya baro ƙauyensu daga nahiyarsa ya taho ya zo don abu a yi masa addu'a ya samu ɗan wani abu da zai riƙa don ya samu fatahi. Can kuma ana ta jiran liman. Sai liman ya ce to yanzu zan baka rubutu ka sha. In kuma ka tafi da ragowar ka sha ka shafe jikinka, in za ka tafi ka shanye sauran. Yana kallo liman ya ɗauko buta ya tsiyaya a ƙoƙo, ya ɗauko tawada ya dangwala ya karkaɗa ya karkaɗa ya ce to ɗauki ka sha, ragowar aka zuba a leda ya ce to ka tafi da shi ka sha, in kuma za ku tafi kai wanka ka kuma sha ka shafe jikinka, in Allah ya so kai kam da matsalar kasuwanci ya ƙare. A gabansa aka karkaɗa tawada. Da yake ya yi imani da aka izo aka tafi, duk wanda suka je fatauci a wannan tafiyar kamar shi aka raka. Ya zamanto ya samu fatahi, ya samu buɗi, ya samu abin da ya je da shi ya sayar, ba wanda aka saurara da wani abin sai da nasa ya ƙare. Sai da ya zama ma kamar dillali shi yake sa a sai wannan a sayo wannan. Ya samu riba da kuɗin da bai taɓa samu ba.
Allahu akbar.
Da ya dawo, kaga da yake mutanen kirki ne. Da ya dawo daga kasuwancin komai ya yi daidai. Kwana ɗaya washe gari sai ya je ya gaida malam. Ya siyo wa malam abubuwa muhimmai a can, irin su manyan bargunan nan luru, ya zo ya kawo wa malam tumakai da raguna, ya kawo shinkafa, ya kawo kuɗi da mai, kayan masarufi dai da yawa. Da yake shi mutumin kirki ne. Kaga akwai ɗan kasuwa da kai ma addu'a. Ai mu ma limaman unguwar ne muna gani. Wani ma in ya gano ka fa sai ya masa ya haka.
Na ce Allah ya sa ba sadaka ka ake jira ba. To amma an samu mutanen kirkin aka yi musu alheri, suna ƙoƙarin su yi mukafa'a. Ya zo ya yi wa malamin nan goma ta arziki. Malam yana gida daga shi sai zawuya sai makarantar karatu da yara Allah ya kawo. Amma marasa kirki in kare ne su sa su ƙi yi ne, su je su gama cinyewa su talauce, ƙarshe dai su dawo gun malam suna maula, ya za a yi? Amma ka ga in ka samu mutanen kirki suna aiki duk wata ka ji alert, neman albarka ne ko? To shi ne da bawan Allah nan ya tashi tafiya sai ya zo ya gaya wa malam, ya ce za mu koma tafiya, mun gama zaman mu duk komai mun gama haɗawa, za mu tafi gobe kamar irin yadda izo ɗin nan. Sai ya samu malam rannan babu fita ɗaurin aure babu komai, kuma ga alherin da iman ya zauna masa. Sai ya ce to ina son zan kuma karɓar rubutun nan. Sai malam ya ce to, malam ya zauna ya ɗauko manyan alluna, shi dai wannan buzu na yana zaune a gefe mai ɗan kasuwa, ya rubuta ya cika allo da yasin, ya zo ya rubuta suratul waqi'a, ya manya manyan surori alƙur'ani da hatimin makan arziki, ya cika alluna, aka ɗauko ruwa aka yi ta wankewa, aka yi ta wankewa, aka haɗa. Sai ya ce to wannan shine za ka sha, kuma ka je in za ka tafi ka riƙe shi, ko da ruwan da yawa ka tafi da shi kana sha. Sai ce a'a mallam ba wannan na kai so ba, wannan da aka yi karkaɗa karkaɗan nan. Imani kawai, imani. Isa duk abin da ka ji an ce, baka ji mata na cewa ko ƙasa aka kwasa aka baka kai imani sai abin ya yiwu. Shi sa su suka fi mu nan da nan, yanzu yanzu nan ne. Yanzu mutum da zai ce zai yi aiki ne ya wuri da mallake matarsa sai ya ta tayi. Amma ita ko yau gobe tana shiga harkar mallaka. Jam kaɗan ka zo hannu. Saboda imani. Shi sa duk abin da aka ji an ce in an yi ana samun kaza ana to ai imani kawai a je a yi. Allah ka ba mu dacewa. Wannan nafila kowa ya riƙe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ko a hanya wani abu ya taso maka za ka shiga ɗarɗar, maza karanta yanzu za ka ga Allah ya warware ma. Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am.
من بعد يوسف.
Bayan Yusuf kaje to wannan addu'ar sai Allah ya kimsa mai yana yi, sai kifi ya shiga matsala. Sai ya ji yana ɗauke da wani abin da yi wajen kwana da kwanaki ko watanni bai ma san da shi ba, amma yana faɗin wannan da tawassulin da ya da manzo Allah ya la ilaha illa anta subhanaka, sai kifi ya ji wani bom ne a cikin sa, in bai maza ya fitar ba zai rugurguje. Nan da nan kifin nan ya ƙasar ruwa cikin teku ya yo sama, ya fito gaba, ya ama yadda annabi Yunus ya tofo shi, ya faɗo sama ba kan ruwa ba, ya fito busasshe, ya yankwane yara ne, ya yi wusuli, ya yi tas, ya yi haske. To kaga an gama. Saboda haka annabi Muhammadu ne shi ya tsamo shi bayan Yusufa
وآبائه.
Da iyayensa baki ɗaya. Annabi Yusufa ma a cikin gayabatul jibbi tawassuli ya da manzo Allah.
من الفتك والحتك.
Da kuma iyayensa na Yaƙubu da kakanninsa Ishaƙu da Ibrahimu duk sun yi tawassuli da manzo Allah. Allah ya tserar da su daga barin halaka da ketawa.
طرا.
Gaba ɗayansu.
وحاصل هذا القول.
Shehu ya ce kai tabbataccen wannan magana dai ta darajar manzo Allah.
إنك رحمة.
Hakika kai ya Rasulallahi rahama ne na Allah.
من الله.
Daga Ubangiji Allah rahama ne, rahmatul lil alamin ne min Allah.
مولى الخلق.
Ubangijin nan na halitta.
في البر.
A cikin rahama ne a dandariyar ƙasa.
والفلك.
Kuma kai rahama ne a cikin jirgin ruwa, ma'ana rahama ne a kogi. Sallallahu alaihi wasallama.
فلم يخش عبد.
Abdun bawa kowane iri ne. Babu yana jin tsoron tsaya a huto zartarsa.
ما بقيت.
Mutukar da kayi wanzu kana nan. In dai da annabi Muhammad. To bawa da Allah da ya riƙe Allah ɗaya ne kuma ya yarda da manzo Allah manzo ne.
Yana kiyaye martaba annabi, yana son sa, ba zai tozarta ba a duniya ko a lahira. Allah ka bar mu da annabi.
ولم يخش أهل الحق.
Ahalin gaskiya ba za su ji tsoron kaidin nan na ma'abota ƙarya da yanke ba, in dai manzo Allah yana nan, shi ko yana nan.
كيد ذوي الإفك.
Lam yazal mawjudan sallallahu alaihi wasallam.
وأشكر ربا.
Shehu ya ce ni in yas ina gode wa Ubangiji Allah.
ألهم العبد رشده.
Da ya kimsa wa bawan nan in yas shiryarsa.
فأصغر أتباعي.
Ya ce mafi ƙanƙantar mabiyana, mafi ɗan ƙanƙantar ɗan jelan ɗan ƙanƙanin.
بريء من الشرك.
Kubutacce ne daga barin shirka.
الحمد لله.
Balle manya-manyan kuma.
الله.
Ɗan ƙanƙanin ma ba shi ba shirka. Duka mabiyan Shehu mawahidai ne. Dukkaninsu masana Allah, babu shirka. Mutanen kirki ne. Shi sa ce salahu ahibba'i yaluhu mubsirin. Na'am.
وذلك فضل الله.
Wancanan ka ko maganan nan da na yi da ka wani ya ce kaji ko? Wa ma mabiya ɗan ƙanƙanin mabiyansa ma shi ma babba ne, shi ma wal'a. Haka ne mana. Za a faɗa abin da ba haka ba ne? Shi waliyin ya tumba zafa baya neman a gasgata ko a ƙari, duk ɗaya ne da wannan ya ƙaryata. Kai yanzu batuttukan da Shehu yake kana zaton batu ne irin na mai neman ku ce gaskiya ne? Kawai hadara ce da izinin Allah ake faɗa, ake ba kuma shari'a da haƙiƙa haƙƙinta. Ka gani? Ai ba nema ake a yarda ba. Da mai yarda da mara yarda duk bencinsu ɗaya. Ice wannan zancen da na faɗa muku farala ce ta Allah.
فالعبد عاجز.
Ko haddasu. Na zantar da ita ina mai godiya ga Allah, dama an yi umarni da haka a shari'a.
فالعبد عاجز على وصل حق.
Shi ko bawa mai gajiyawa ne a bisa sadar da gaskiya ga zukata.
أو مجانبة الشك.
Na batin shakki ko ya nisantar da kokonto daga zukata. In dai kaga an bi an yarda an yi imani, aikin Allah ne kawai. Saboda haka idan kaga mutum ya yi imani yana riƙe da ɗariƙun waliyan Allah, yana son shehinsa kamar yadda muke son shehunmu, to aikin nan fa ba namu ba ne, na Allah ne. Ka rabu da mu ka hutar da kanka kawai. Yadda mutanen da suke ƙin lamarin Allah suke zagin waliyan Allah, ba ruwanmu, mun rabu da su, mun san wani aiki ne wannan da Allah ya zubunta musu ta hadarar shaiɗan ya same su. A nisantar da zuciya ta bar inkari, ta bar kokonto cikin a wannan sai Allah. Bibiyin nan ba wani mai laifi, ba wani mai iya yinsa sai Allah. Bal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanabati shakki, ma'ana anil qulubi wan nufus. Ba mai iya raba zuciya da kokonto ko da shakka in ba Allah ba. Ba mai iya sawa zuciya sadar da gaskiya da biyayya da imani in ba Allah ba. Allah ka ƙara mana imani, ka raba mu da kokonto.
آمين.
Na'am.
صلاة وتسليم.
Salati da taslimi na Ubangiji Allah ya tabbata a bisa ɗa Ahmadu da alayensa da sahabbai.
على طه أحمد. وآل وأصحاب سرات على البنك.
Su alu da sabu shugabanni ne a bisa asali, tun asali su shugabanni ne radiyallahu anhum.
حرف اللام ألف.
Na'am.
لئن صدني عن قبر أحمد سربه فما صدني عن شوقه الدار فرسخ، وما صدني عن ذكره عزل عاذل فقد زادني تذكار طاح الموبخ. لساني وقلبي الدار ذكر محمد ومن حاله حالي من الدار يشمخ، فإن قرين المرء حقا حبيبه ولو كان بعد بين زين فيفسخ، وإن إله الخلق أدرج حبه على حب خير الخلق يا من يوبه، كذا طاعة الخادي كطاعة ربه وتذكاره تذكاره وهو مصرخ، فمن بايع المختار فهو مبيع لرب الإله الأرش ذلك أشمخ.
Ra.
كفاني وداد الختم طاح محمد مودته عندي من السم أرسخ.
Sallam.
ورتبة كل المادحين قصيرة عن إدراك ما عندي فسبقي يرسخ. فبيني وبين المادحين سرابه حور فما زيبت لمن حي سربه. فشيري أوصاف الأمين وإنها أديمة كفر وأمد يصرخ. صلاة وتسليم على طه عمد وعال وصحب مثل
Na'am.
حرف اللام ألف.
Na'am, Shehu ya ce.
لعن سدني عن قبر أحمد سربه.
Idan sarbahi ya toshe ni daga barin saduwa da kabarin nan na Ahmadu.
To fa ma
Sarbahi shine jejjika mulillika. Wa ma sadani
عن شوقه الدهر فرسه.
Farsahi kuma na mulillika, duk farsahi ɗaya mul uku farsahi, to sarbahu kuma takwas bakwai, to wannan ba zai toshe ni ba kuma an shauƙihi daga barin shauƙinsa. Abin da Shehu yake mulillika kilomitas da dubbai da jejijjika da suka yi nisan ta Madina Kaulaha da zuwa Madinatar Rasulu ko, to wannan in sun hana ni gani a can, to amma waɗannan milillika da sarabihu da farasihu ba za su toshe zuciya ba, kuma ba za su hana ni ba daga barin shauƙin wannan waje da mai wajen. Na'am.
وما صدني عن ذكره أزل عاذل.
Zargin nan na mai zargi babu yana toshe ni daga barin ambatan manzo Allah.
فقد زادني تذكار داخ الموبخ.
Mai ƙurustawa da aibatawa gare ni akan ambatona da shauƙi na ga manzon Allah, haƙiƙa wannan zadani ya ƙara min shauƙi da ambatan manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ta gaske kenan soyayya ba. Yayin da aka zarge ka ko aka zage ko aka ce, to sannan take ƙaruwa.
الله أكبر.
Amma yayin da kana cikin tafiya cikin shauƙinka na harka Allah, wani ya fara suka ko ka ji wani zaka fara sanya sanya, an gama.
لا إله إلا الله.
Na'am.
لساني
Shehu ya ce harshe na aikinsa da zuciya na Ambatan Annabi Muhammadu shine aikin zuciyata da harshe na.
وقلبي ذكر محمد. الدهر.
Mutuƙar zamani.
ومن حاله حالي.
Wanda duk halinsa ya zama irin wannan hali na, harshensa da zuciyarsa ambatan Annabi Muhammadu ne.
مدى الدهر يشمخ.
Wannan yashmahu zai zama yana ta ɗaukaka, yana ta sama ƙolƙoluwar ɗaukaka matuƙar zamani.
فإن قرين المرء
Hakika abokin gwamutsantuwar mutum hakika masoyinsa ne.
حقا حبيبه.
Kullum kaga suna tare, kullum kullum zancensa, kullum maganarsa, kullum yabansa. Duk wanda ka gan shi haka, to hakika masoyin wannan ne. Ni hakika masoyin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Don kullum zancensa nake, kullum yabansa nake, kuma kullum muna tare da manzon Allah. Ƙarinan mar'i kenan, haƙan habibu. Na'am.
ولو كان بعد
Ko da dai da akwai nisa tsakanin waɗannan su biyun, sai a kawar da nisan ya kauce.
بين زين فيفصح.
Shauƙin da muƙarana tana kau da nisan da tsananin muhabba. Na'am.
وإن إله الخلق
Haƙiƙa Ubangiji na halitta shine Allah.
أدرج حبه
Ya cakuɗanta soyayyarsa shi Allah
على حب خير الخلق.
A bisa wato soyayyar nan tafiyayyen halitta.
يا من يوبخ.
Ya kai mai ƙurustawa, mai kushe soyayyar manzon Allah, to san Allah, san manzon Allah ma shine Allah. Mun ga abin da ya faru a ayatul muhabba ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni fattabi'uni yuhibbukumullah. Sahabbai daga ƙauye suka zo suka samu manzo Allah da yamma ko, sannan aya ta sauka, dalilin saukarta. Ya Rasulullahi, ka ce mu so Allah, mu so Allah, mu dai muna son Allah yadda ka ce, to wannan soyayyar da muke wa Allah, wai meye ne sakamakon mu, ya ma za mu yi magana mu muna son Allah? Annabi bai ce komai, sai aya ta sauka. Kul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni, ni Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
To a lugga ha wani zai ce wai an ce ba duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi. Kai wannan yayi kwambale. Duk Qur'ani an ce abu manzon, a so manzon Allah.
Wannan ayatul muhabban nan ta isa hujja. In larabci ne, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. To abin da Laraba suka tabbatar, biyayya ba ta yiwuwa sai soyayya ta tabbata. Ko wasu kuma suka tabbatar da cewa ita biyayya ita ce soyayya, soyayya ita ce biyayya. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ma'ana ku so ni, ni ma ku so ni ni. Za bina da kuka yi shine bin Allah. Adi'u Allah wa adi'ur rasula. To a daraja hubbahu kenan. A daraja hubbahu ya cusa ya cakuɗa sansa shi Allah ala hubbi khairil khalqi, a bisa soyayyan nan tafiyayyen halittar Allah.
Kaza da'atul hadi.
Haka nan ɗa'a ta mai shiryatar da bayi Annabi Muhammad, ita ma ya cakuɗanta ta cikin ɗa'arsa.
Ka da'at rabbi.
Kamar ɗa'a ne ga Ubangiji Allah Ubangijinsa. Adi'ullaha wa adi'ur rasula. Ba ina aka ce adi'ullaha ba ce wa adi'ur rasula ba, haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Amma a wani gurin an ce in tuɗi uhu ta tadu. Wani ma gurin an ce wa man yuɗi rasula faqad la Allah, haƙiƙa ya bi Allah. To Allah ya cusa ɗa'arsa cikin ɗa'ar manzonsa. Ɗa'ar Allah ba ta yiwuwa, ba ta cika sai an bi manzon Allah. Nan ne ɗa'ar Allah. Kaji biyu?
Wa tazkaruhu.
Ambatan manzon Allah.
Tazkaruhu.
Ko ambatan Allah, ambatan manzon Allah ne.
Wa huwa musrihu.
Shi kuma shine mai bayyanar da ambatan inda ya ambaci Allah. Wa rafa'ana laka zikiraka. Malam Qatada ya ce abin da Allah yake nufi da nan, ba za a ambaci Allah ba face sai an ambaci manzon Allah. Duk inda aka ambaci Allah za a ambaci manzon Allah. A shahada ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Mai kiran sallah ma in ya zo ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mai iqama ma in ya zo qad qamati salatu Allah akbar Allah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu, dole sai an ambaci manzon Allah. Mai ma waƙa yana cewa ba ka gani kiran sallanmu da iƙamanmu da sallanmu na farilla da na nafila ba sa inganta sai an ambaci manzon Allah. Da wani zai zo ya ce zai sallah ba ambatan manzon Allah, ai ba sallah. Sai an ambaci manzon Allah. To shine ambatansa ambatansa ne. To haka abin yake tafe. Zikiru Abil Abbas zikiru rasulina wa zikirun lirabbil arshi duna malami. Mugadan halara kenan. Na'am.
Faman baya al-mukhtar.
Ra. Wannan i bai'a ya cafa ga abin zaɓin Allah.
Fa huwa mubayi'un li rabbi.
Shi ma wannan mai cafa ne ga Ubangiji Allah, shi ma ya cakuɗanta bai'arsa Allah ga bai'a ga Annabi Muhammad. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Amma Allah ce yadullahi fawqa aydihim. Faman nakasa ko fa innama yankusu ala nafsi. Bai'a kenan, cafa da aka yi wa manzon Allah.
Lirabbi ilahi al'arshi.
Zuwa Ubangiji na, cafa ce ga Ubangiji na, Ubangijin al'arshi.
Zalika ashmahu.
Wancanan ka ko komai aka yi da Allah an yi da manzon Allah, wannan mukami ne mafi ƙwalƙoluwa da babu irinsa Allah ya ba wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kafani widadul khatmi.
Shehu ya ce soyayya cikamakin annabawa Annabi Muhammadu ya ishe ni.
Daha.
Mai suna Ɗaha.
Muhammadin.
Annabi Muhammadu abin yabo.
Muwaddatuhu indi.
Soyayyarsa ko a wajena.
Min as-sammi arsahu.
Arsahu shine mafi kafuwa mina sommi daga fan dutse irin wanda ya kakkama ƙasar nan. To san annabi a zuciyata ya fi fan dutse da ya kakkame ƙasa ya baje ɗin nan, wanda sai ka share ƙura za ka gano shi. Kaga ya kame ƙasa ko? To kafuwar da san annabi ya a zuciyata ya fi wannan. Allah ka daɗa kafan mana da shi. Allah ka taimake mu. Na'am.
ورتبة كل المادهين.
Shehu ya ce martabobi na dukkanin masu yabon manzo Allah
قصيرة عن إدراك.
Ma indi gajeriya ce, takaitacciya ne daga barin riskar abin da yake wajena na martaba ta yabon manzo Allah.
فسبقي يرسه.
Rigaye na da musabaƙar da na yi ga mawaƙa masu yabon annabi cewa ni ne na rigaye su, wannan rigayen yarsahu yana tabbata ilal abadi kuma.
الحمد لله.
Na sha kansu ba sa iya yankewa na tafiya lima da iya ga yabo na ga duk wani mai yabo na yi gaba. Na ƙara Shehu
آمين. فشعري أوصاف الأمين.
Shehu ya ce kuma waƙa ta sifofin amintaccen Allah ne ta tare mai masu wuya, sifatu alhaƙiƙiya ko sifofin da an ce haƙiƙatul muhammadiyya, alhaƙiƙatul muhammadiyya. Na'am, wanda ba wanda ya san irin wannan sai Allah, sai kuma wanda Allah ya so ya sanar daga bayansa, kuma kaɗan ake ɗan sanarwa. To ni waƙoƙi na duk sun tare wannan.
وإنها
Haƙiƙa ita wannan kuwa sifofin marashin tamka ce, babu irinta, ba inda za ka je ka samo ta.
أديمة كفو.
Ba wani littafi ake buɗewa a gani ba, ba wani malami ake zuwa a tambayo ba. Ni kaɗai nake da ita. To
فهو أحمد يصرخ.
Kaga mutum zai yanzu za ka ji tunani sai mutum ce to shi kuma ina ya samu? Sai ya ce shi Annabi Ahmadu ne yake raɗa mun, yake faɗa mun ita, daga annabi ne.
صلى الله عليه وسلم. صلاة وتسليم.
Shehu ya ce salatin Allah da gaisuwarsa
على ɗaha أحمد.
Tabbata a bisa ɗa Ahmadu.
وآل.
Da alayensa.
وصحب.
Da sahabbai.
مثل طيب يضمه.
Misalin wato ainihin turare wanda ake kwaɓa shi da girmamawa ya tabbata gare su radiyallahu anhum.
حرف ميم. محمد عبد الله غير مشبه به بشر مر مذلك صفحي، فهو صفة شبحته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه. محمد لم يعرف غير إلهه يضيق جميع الكون أم حمل كونه. تعرف فيه الحق وهو منكر مدرس مصر لا يروم بقدسه. محمد شمس الحق فضلا وشهرة فهو العالم المعروف عين تنزحه. جمادات هذا الكون تدري محمدا كذا الأجم والآجام من بعد أربه. تنكر معروفا لدى كل آكل فما عرف المختار إلا بنفسه. فمنا أتانا مرسلا وهو رحمة من الله مولى الخلق أعظم بخلقه. وزكاه رب العرش وهو مبرز وقربه قربا يحال لجنسه. وما ولد الرحمن فهو أبيده فجل إلهي ليس شيء كمثله. ولكن أعلى الخلق فضلا ورتبة محمد ذاك العبد دون مشبه. لذا تام قلبي قد سلوت لحبه جميع أحبائي وزادون كتمه. فما شاق قلب الجيد ما الجيد بل ها سراب لدى داها الأمين المنزه. تسليت الليلة وميلا وتندمي بداها أمين الله بالمنوح. نبيذي وخمر دار صرت مديه وذلك حسني ووجهي لنصره. كفاني افتخارا في حياتي وبعدها بأن النبي المصطفى خير رسله. وعني عبيد الله أتلو كتابه وذلك فهر أي فهر كعدله. وإني وإن كنت أخير زمانه لأرجو بشارة الأمين لسامه. سيأتي زمان لا يزال وأمتي وما قال في إذا صلوت لحزبه. فيا رب فاسلك بي وحزبي صراطه ولو كان قبل الجمر في كهف ناجه. عليه صلاة الحق في كل لحظة مع الآل والأصحاب
والمقتدي به.
حرف الميم.
Harafin mimi.
Muhammadu.
Shehu ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Bawa ne na Allah.
Abdullahi. Ghairu mushabbahin.
Ba abun kamantawa ba ne bihi basharun da shi da wani mutum.
Man rama zalika saffihi.
Shi kaɗai ne ba irinsa. Man rama zalika, wannan duk ya nufin kamanta annabi da wani, ya ce annabi mutum ne kamar kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Saffihi, ka wawaita shi, kakka saurare shi, wawa ne. Me ka gani tuntun Shehu ya bayar da amsa. Wannan ya isa karama. Ba da baya bayan nan ba ne aka zo ana jin wannan kalmomi na kafirci, a ce annabi wai mutum ne kamar kowa. Mutum ne amma mafificin kowa da kowa. Shine labari mai kyau. Mubtada mutum ne Annabi Muhammad, amma mafificin kowa da kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da Allah ya halitta manzo Allah ya fi shi.
Ske.
Kuma ba irinsa ba ne kowa da ka gani. Duk abin da ka gani da manzon Allah aka to wanda ya ce annabi mutum ne kamar kowa, har yana iya hulɗa da annabi a matsayin mutum, to wannan kaka kula shi, ba a kula wawa. Saffihi, wawaita shi kawai, ce ma wawan banza. An gama lalacewa, an ɓalɓalce. Duk wanda ya wannan itikadin ba zai rayu da daɗi ba fa, ba zai mutu da kyau ba, kuma yana komawa ga Allah ya shiga cikin jahannama don ya raina Allah. Allah ka kiyaye.
Amin.
Mu dai annabi ya fi komai, ya fi kowa gingin annabi ba.
Ske.
Ba misalta shi da kowa, shi kaɗai ne, shi daban yake. Komai da ka sani Allah ya yi masa daban ne. Duk abin da Allah zai gwada ya nuna a cikin halittar annabi da hulɗar annabi da mu'amalar annabi, komai sai da Allah ya gwada. Babu abin da Allah bai gwada ya bayyana cewa annabi ya fi kowa ba. Kowa da kowa ya san wannan. In a halitta ne ka gan mu a halittar nan irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta manzon Allah, a nan za ka san shi ta zahiri ma tukun. A halitta ta zahiri za ka san annabi ya fi kowa, don jikinsa da siffarsa da halittarsa ba irin tamu ba ce.
Ske.
Wane mutum, idansa ya sha bamban da idan kowa, Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Don kaga idan kaga mai lafiyayyen ido yana kifta ido ko, to annabi baya kiftawa. Shi kifta idon annabi, kar kuma ka ji an ce annabi baya kifta ka zaci idanuwansa ko a kakkafa suke irin na mai rashin lafiyar ido. Ka sa kowanne yake da rashin lafiyar ido idon ya kakkafe. To shi kiftawar idon annabi, cikin idon bakin nan ne yake garawa, kamar ka tamkar kaga idon yana juyawa haka. Juyawar da ƙwayar take nan matsayin kyaftawa kenan. Ba don komai ba, don ya gwada mana ya fi mu, ba irin namu ba. Komai na annabi. Kuma jikin annabi ba zafi ba sanyi. Yayin da ka ji sanyi yana maka muku muku, to annabi ba haka yake ji ba. Yayin da zafi ya maka ya ishe ka ya dame ka, shi nasa ba haka ba ne. Shi yana daidai ne da kowane lokaci, kowane wannan da yawa daga jikokinsa za ka ga da yawa har yanzu ana samun irin haka ko? Allah ya ƙara annabi daraja. Sannan kawai wani ya zo ya ce mana annabi mutum ne kamar kowa, mu saurare shi?
Ina.
Ga amsar nan. In har za ka ce min wani abu, ce ne wawan banza, soko, taltal batete.
Shi.
Wanda Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am.
Fahu sifatun.
Shi manzo sifa ne.
Shabbahtuhu bismi fa'ilin.
Ni ko na sifanta shi da sunan nan na mai aiki, shine Allah.
Walaysa bi shibhi al-mustafa ghairu ainihi.
Mai karɓar rufa kenan, fa'ili. Babu wani mai kama da ainihin Mustapha, wani ainihin Mustapha baya kama da Mustapha. Mustapha alaihi salatu wassalamu, mai kama da shi, mai daidai da shi, sai dai Mustapha. Kamar fassara Muhammadu huwa Muhammad wa marfu'ul maqami. Za ka iya fassara Muhammad, sai dai ka ce Muhammad fassararsa Muhammad, mai kama da Mustapha Mustapha.
آمين. محمد.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
لم يعرفه غير إلهه.
Ilahi, wani ubangijinsa bai san shi ba, kowa ne sanin hakikarsa sai manzo, sai Allah. Shi ma hadisi annabi ya faɗa, ya ce wani Ubangiji na bai san hakikata ba, ba wanda ya san hakikata ya nake sai Ubangiji na Allah. Daga Allah sai manzo Allah. Makusanta narkakku na cikin manzan Allah ake sanar da su wasu abubuwan irin su shehun shine ake ɗan ji.
Yes.
Na'am.
يضيق جميع الكون.
Baki ɗayan kasantattu suna yin ƙunci, ma'ana ƙirajensu da zukatan halittar Allah duka tana yin ƙunci.
عن حمل كونه.
Daga ɗaukan sanin kauniya Muhammadiyya, da ƙirazan bayan Allah, halittar Allah kakaf, ba ƙirjin da ya iya ɗaukan gane kauniya Muhammadiyya sai Allah.
صلى الله عليه وسلم. تعرف فيه الحق.
Ubangiji Allah ya sanu fi cikin manzo Allah.
وهو منكر.
Da ko can shi Allah munakari ne, ba san shi ba sai da manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. مطلسم سر.
Yana abun ɓoyewa sirri.
لا يريم بقدسه.
Amma duk da haka baya gushewa, yana nan da tsarkinsa alwahidul qahhar. Amma fa sai da manzo Allah aka san Allah. Sai da manzo Allah ya bayyanu ga bayin da ya halitta ba su san shi ba, sai da ya kama manzo Allah aka san Allah. Wannan ko bai hana yana nan Allah ba, mai cikakken tsarki makaɗaici.
محمد.
Annabi Muhammadu.
شمس الحق.
Shi rana ne na gaskiya.
فضلا.
Wajen farala.
وشهرة.
Da shuhura, kowa ya san shi kamar yadda kowa ya san rana. Da faralar rana kowa ya sani, to haka manzo Allah yake. Kuma rana faralarta da shuhurarta duk daga faralar annabi da shuhurar annabi rana ta samu. Ba dan annabi shuhurarsa da sanuwarsa ba, rana sai ta fito ta dawwama ma a sama, yara ma ba su san da ita ba. Duk wanda kaga ya fito ya an ji shi an san shi, annabi Muhammadu ne.
صلى الله.
Har rana, har wata, har taurari, har komai da komai, har dala da goron dutse, annabi Muhammadu ne. Na'am.
فهو الألم المعروف.
Shi ko shi ne alami wanda yake abin sani, kowa da kowa ya san shi.
عين تنزه.
Shi kuma shi ne ainihin tsarki ilahi. Shi annabi kowa ya san shi, dole ai. Ba dole ba. Ba dole ba. Dole, dole uwar naƙi. Shi fa da shi aka yi kowa. Maganar da na kenan shekaran jiya, idan mutum ya ce babansa ba a san babansa ba, babana ba mashahuri ba ne, kana laƙewa uban wani. To amma dai kai da ya haife ka, ka fito ta cikinsa, ai mashahuri ne. Ko? A'a. To annabi Muhammadu kenan. Shi ne asalin kowa da kowa. Saboda haka mashahuri ne gurin duk halittar Allah. Allah ya shaharanta shi. Na'am.
جمادات هذا الكون.
Sandararru na wannan kasantattu.
تدري محمدا.
Tana sanin annabi Muhammadu.
كذا العجم.
Hakanan bai bayi waɗanda ba larabawa ba. Da bai bayin bai bayi ma duka suna sanin manzo Allah.
والأعجام. من بعد عربه.
Bayan larabawansa, duk kowa da kowa, duk yare ya shiga, duk ƙabila ta shiga, tunda aka ce ujumu da ajamu da urbu su kenan, duk sun san manzon Allah.
تنكر معروفا.
Amma manzo ya ɓuya ne, amma halin kasancewarsa abin sani ne tantani.
لدى كل آكل.
Wajen dukkanin mai hankali ya san da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Da annabawa kenan, da manzanni, da mala'iku, tintin tintini duk sun san da shi, sai da su da shi aka yi su. Kowa ana halittarsa ƙamshin manzon Allah yake ji.
صلى الله عليه وسلم. فما عرف المختار
Babu ana sanin abin zaɓin Allah.
إلا بنفسه.
Sai da kansa annabi ake sanin annabi.
صلى
Duk wanda kaga ya san annabi bai san annabi ba gwargwadon iya sanin kowa ake, kowa iya gwargwadon saninsa ko? To ba wanda ya san annabi gwargwadon saninsa da mai haka da mai haka da mai haka sai da manzon Allah.
صلى
Shi ba a saninsa sai da shi. Duk wanda ka ji shi cikin annabi da shauƙin annabi irin na Shehu na, to da annabin ne.
صلى الله عليه وسلم.
Ai maganan nan ce ta sai na Abubakar Siddiq ko? Martabar ai ta Allah ce, shi kuma annabi halifar Allah ne.
Ko? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a sanin Allah sai da Allah. Kaga ba a iya sanin Allah duka ko? To iya gwargwadon bayi, kowa da matsayinsa, yadda ya san Allah da yadda yake fahimtar Allah, daga hadarar Allah ake wannan baiwar. To duk wanda ya san Allah ko ya gane Allah iya fahimtarsa, to da Allah ake samun akan. To wannan gadon da wannan khilafancin shine cikin hadarar manzo Allah. Duk wanda kaga ya san annabi, kaga dai ba a saninsa duka ko? Yanzu muka faɗa ba wanda ya san haƙiƙarsa sai Allah. To iya yadda ka gane ka san manzon Allah, ba a saninsa sai da manzon Allah.
Sallam.
Shi sa ya ce fa huwa Ahmadu yusrihu. Sai na Bakar da ya huɗu ba akan Allah da kaɗaita Allah da tauhidin Allah bayan ya hau halifanci, sahabbai da suka zauna tare da shi suka buɗe baki suna jansa suka ce, a Sadiku ne kuwa? Bayan ya gama huɗu ba sai da suka tambaye shi ba, suna ganin tare suka sha ko? To ai shan kala-kala ne. Akwai shan hassawa, akwai shan hassawan hassawa, akwai shan ammawa. Ta kuma a kowace hadara haka ne. Irin shan da sai da na Abubakar ya yi wajen ma'aiki, akwai wanda ya sha irin haka? Shi sa da ya zo yana faɗin Allah, yana faɗin Allah, sai da suka tambaye shi, ya Ababakar, bima arabta rabbak? Wani irin sani da me ka san Ubangijinka? Me sai na Abubakar ya ce musu? Sai ce arabtu rabbi bi rabbi walau la rabbi ma arabtu rabbi. Da Allah Ubangiji na na san Allah, ba dan Ubangiji na Allah ba da ban san Allah Ubangiji na. Kaga aka kuma jefa su cikin wani kuma sanin Allah, kuma Allah ɗaya ne. Na'am.
Faminna atana.
Daga gare mu ne ya zo mana sallallahu alaihi wasallama abin aikowa.
Mursalan. Wa huwa rahmatun min Allah.
Shi kuma rahama ne ga halittar Allah ka kau daga Allah.
Maula al-khalqi.
Ubangijin halitta.
A'azim bi khulqihi.
Ka girmama bi hulkihi da tadodinsa, domin Allah ma ya girmama, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Wa zakkahu rabbul arshi.
Ubangijin al'arshi Allah zakahu ya tsarkake shi.
Wa huwa mubarrizun.
Shi annabi mai kaye ne, mai kaye ne ga kowa da kowa wajen tsarki a hadara Allah.
Wa qarrabahu.
Allah ya kusantar da shi zuwa hadararsa.
Qurban.
Kusantarwa.
Yahalu li jinsihi.
Da yake koruwa daga jinsin manzon. Ma'ana in ka ce jinsin nan ana nufin halittar Allah duka, ba da jinsin mutum da ba jinsin mutum ba da mala'iku, abin da Allah ya halitta kamar yadda ya halicci manzo Allah, to duk abin da Allah ya halitta samun kusanci irin na manzo Allah da hadara Allah, wannan abin ya koru daga barin dukkanin mahalukatu sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa ma walada ar-rahmanu.
Wannan daɗi da farala da girma da kaji Allah yana ta zuba wa manzo Allah, ba fa babansa ba ne, bai haife shi ba. Annabi Ubangiji Rahmanu bai haihu ba. Lam yalid, lam yalid ne wa lam yulad. Laysa lahu walidun wala walidatun wala sahibatun wala waladun wala Allah kenan. Shi annabi Muhammadu farala ce da baiwa tasa kawai. Yawwa.
Fa huwa ubaiduhu.
Annabi Muhammadu babban bawa ne na Allah.
Fajalla ilahi.
Ubangiji na Allah ya girmama ya ɗaukaka.
Laysa shay'un kamislihi.
Babu wani abu kamar tamkar Allah.
Walakin a'la al-khalqi.
Sai dai hakika cewa mafi ɗaukakan halittar Allah kakaf.
Fadlan.
Wajen farala.
Wa rutubatan.
Da martabobi.
Muhammadu zaka al-abdu.
Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Habarin kenan. Shine Muhammadu. Zakal ab, wannan babban wancan babban bawa.
Duna mushabbahin.
Annabi Muhammadu babu wani mai kama da shi, ba abin da za a misalta ko a kamanta da shi, ya fi kowa.
Liza tama qalbi.
Saboda haka Shehu ya ce zuciya na ya cika.
Qad salautu li hubbihi jami'a ahibba'i.
Ya cika kuma hakika na sunce dukkanin ahibba'i masoyana da abin so na li hubbihi saboda soyayyen manzo Allah.
Wa zaduna katmihi.
Wancanan ka babu abin da yake zuciyata, babu wani komai, ba abin da nake so sai dai banda cika maki Mai ɓoyayyen muƙaminsa shine Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani, dan shi ma shine minhu ilaihi ne. Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.